Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran PMB da ke zuwa muku kai tsaye da kanan babban birnin tarayya Abuja. Farko ga kanun su. Kotun tarayya da ke Abuja ta yi wa mutum biyar da aka samu da laifin ta'addanci ɗaurin shekara 20. Hukumar NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 179 da suka dawo gida daga Libya ƙarƙashin wani shiri na tallafi. Ƙungiyar ASUU ta tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani a jami'ar Jos. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Iran. Liverpool na cikin shirin ko ta kwana wajen sayan ɗan wasan Real Madrid Eduardo Camavinga. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi wa mutum biyar da aka samu da laifin ta'addanci hukunce-hukunce, ciki da ɗaurin shekara 20. Kazalika kotun ta tura wani mutum da ake zargi da ta'addanci a gidan waƙafi bayan ya musanta zargin da ake masa. Hakan na faruwa ne yayin da gwamnatin Najeriya ta shiga sabon mataki na shari'a ta bai ɗaya wa mutum 500 waɗanda ake zarga da ayyukan ta'addanci a Najeriya. Mai shari'a M.O. Olajuwon ta sa wato a ajiye Babagana Umara a hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS bayan ya musanta tuhume-tuhume uku da ke da alaƙa da tallafawa ƙungiyar Boko Haram. An tuhumi Umar Babagana da ba da tallafi da gangan ta hanyar samar da kayan gyara ga Boko Haram tare da samar da itacen hura wuta ga ƙungiyar 'yan ta'addan a dajin Sambisa a shekarar 2022. An kuma tuhume shi da samun bayanai game da wuri da kuma yadda Boko Haram take aikata ayyukanta waɗanda su kai ga kamawa tare da gurfanar da mutanen, amma bai bayar da su ga kowace hukumar tsaro ba. Kotun ta ɗage shari'ar Umar zuwa zaman ta na gaba. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA tare da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya sun karɓi 'yan ƙasa mutum ɗaya wato 179 waɗanda suka dawo daga Libya a wani ƙarƙashin shirin tallafi ga waɗanda ke son komawa ƙasarsu na hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata sanarwa da hukumar NEMA ta wallafa a shafinta na Facebook a yau Laraba ta ce jami'anta sun tarbi 'yan Najeriya da suka biyo jirgin Alburqa Airlines misalin ƙarfe 4:14 na yammacin ranar Talata. Sanarwar ta ce a cikin waɗanda suka dawo Najeriya akwai waɗanda suka mallaki hankalinsu mutum 162 da suka haɗa da maza 95 da mata 67 da kuma ƙananan yara tara da kuma jarirai guda takwas. Dakarun Operation Enduring Peace da ke aikin aiwatar da 'yan bindiga a tsakiyar Najeriya sun kashe mutane biyar da ake zargin 'yan ta'adda ne tare da kama mutum ɗaya da ake zargi mai garkuwa da mutum ne da kuma lalata maɓoyar masu aikata laifuka a jihar Plateau. A wata sanarwa da ya magana da yawun rundunar ta haɗin gwiwa, Kaftin Chinonso Ota ta fitar, ya ce dakarun sun yi aikin kakkaɓe masu aikata laifi a ranar Asabar. Aikin da aka gudanar tare da 'yan sa kai a yankin ya mai da hankali ne kan wurare da masu tayar da ƙayar bayan suke a ƙananan hukumomin Wase, Kwa Fam da kuma Shandam. Ƙarfin dakarun da ya rinjaya na masu wato ya rinjaya na masu laifi, an kashe mutum biyu daga waɗanda ake zargi nan take, yayin da wasu suka ja da baya cikin duhu da raunuka da harbin bindiga, a cewar sa. Bayan kamen da aka yi daga farko, dakarun sun yi ƙoƙarin lalata maɓoyar waɗanda ake zargin, kuma a lokacin wannan aikin wasu abokan 'yan ta'addan sun harbi 'yan wato sun yi harbi kan dakarun na Najeriya. A cikin hatsari da ta biyo baya, uku daga cikin waɗanda ake zargin huɗu sun yi yunƙurin tserewa amma an harbe su. Yayin da suke sintiri akan hanyar Babangida zuwa Aduwa ta tawagar haɗin gwiwar dakarun ta yi musayar wuta da 'yan ta'adda masu ɗauke da bindigogi, a cewar sanarwar da hukumar ta fitar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana raba buhun shinkafa da taliya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke rabawa a matsayin abin da ba zai cece shi a zaɓukan 2027 ba. Atiku ya ce a halin yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya na fuskantar barazana, inda ya zargi gwamnatin Tinubu da yunƙurin murƙushe 'yan adawa a Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata a Abuja da na babban mataimaki na musamman ga Atiku, wato Phrank Shaibu, Atiku ya ce abin da ke faruwa a yanzu ba zata ba wato ba zata bace illa ganganci. Ya ce duk da cewa fiye da gwamnonin jihohi 30 na kusa da jam'iyyar APC mai mulki, ya kamata a ce gwamnati ta nuna ƙwarin gwiwa, buɗaɗɗiyar siyasa da kuma shirinta na fuskantar adawa ta gaskiya a zaɓe. Sai dai a cewa Atiku, abin da 'yan Najeriya ke gani akasin haka ne, domin akwai alamu da ke nuna tsoron adawa mai ƙarfi, tsoron gasa ta gaskiya da kuma tsoron ƙuri'ar 'yan Najeriya. To akan wannan batu yanzu haka ta wayar salho, wato ta yanar gizo online kenan, muna tare da Honorable Shehu Usman Aliyu Babandi, jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya kuma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum. Honorable, kana tare da mu?
Yes, ina tare, alhamdulillah.
To Honorable, da yake yanzu haka ana ta hada-hadar zaɓuɓɓukan siyasan 2027 a Najeriya, sai dai wani abin da ke ci gaba da ɗaukar hankali shine yadda jam'iyyar adawa ta ADC ta shiga wani yanayi na rashin tabbas saboda matakan shari'a da hukumar zaɓe ta ɗauka a Najeriya. To amma kuma akwai zarge-zarge da jigajigan jam'iyyar ADC suke cewa fadar shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ko jam'iyyar APC mai mulki ita take shirya ma 'yan adawa gada zare saboda kada su shiga zaɓukan 2027 da ke ƙara karatowa. Honorable, da yake ba a raba 'yan siyasa da maganganu ko zarge-zarge irin waɗannan, ko kai me zaka ce game da wannan kace na ce da ake tsakanin jam'iyyar ADC da jam'iyyar kuma mai mulki a Najeriya?
To alhamdulillah, na ji daɗi da ce ba a raba 'yan siyasa da cece kucece. Wannan dama a cikin demokradiyya ya zama abu ne wanda ba sai an sake yin sharhi na musamman kai. Abin dubawa shine kowane zamani da yanayin shi. A zamanin da aka ce bari a yi haɗaka tsakanin jam'iyyu can baya kenan nake ne. Wuraren 2014. Ka tuna?
Eh.
Wuraren 2014 da ake haɗaka, ai an yi zargin cewa akwai wata party da ta fito wancan zamani, ana ce da ta an ƙirƙiro wani party APC. APC suna mai alamun jan fenti ko? Amma
Kamar akwai tangarɗar hanyar sadarwa. Honorable, ka tare da mu ko? Eh, tangarɗar hanyar sadarwa kenan ga alama. Honorable, ka tare da mu? Hello, Honorable, kana tare da mu? Na'am. Eh, muna jin ka.
Kana jina?
Eh, muna jin ka, Honorable.
Yawwa, na ce to yanzu kuma zamani ya juyo, a wancan zamani APC ne da PDP. Yanzu kuma ana maganar APC ne da mutanen PDP na wancan lokacin, wanda su ne suka je suka taru a ADC yanzu. To kaga dama abu ne wanda ba zai bada mamaki ba in sun yi zargi haka. Amma kuma ba wanda aka ce ai ba kama mutane ake yi a ce dole ku zo ku yi jam'iyyar nan. Kowa da ra'ayin shi ne yake shiga. To komai kuma ya kamata a yi shi akan ka'ida. Ka'idar nan kuma shine take kaiwa a kai zuwa kotu. Kotun kuma ana zuwa ne don kotu ta fassara tsakanin abu baƙi da fari ko? Ko kuma tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuma su daidaita abin da ya dace a yi. To ita ADC ba abin da ya haɗa mutanen APC da ADC. ADC sun je kotu tsakanin su ne wancan. Tsakanin ADC ne da APC.
Eh, to amma honorable, in ka ce, amma honorable, in kai dan siyasa ne, in ka ce ba abin da ya haɗa APC da ADC, ai wasu 'yan Najeriya su ce to ko dai wannan magana ta 'yan siyasa irin ta ce, don ai ana zargin jam'iyyar APC ita ta kunna wutar rigima a jam'iyyar PDP har PDP ta lalace, ta shiga NNPP ta lalata ta, yanzu kuma ana zargin jam'iyyar ku ta APC dan sun ga ADC za su ƙwace gwamnati suke nema su shirya musu gadar zare. Ba ka ganin bayan da ai a raba jam'iyyar APC da zargin halin da ake ciki?
A fito dai kai tsaye, ba abin da ya haɗa APC yayi.
A suna
Na farko dai kowa ya sani abin da ya rubuta abin nan jam'iyyar PDP. Na minista ne Wike wanda yake gwamnatin APC. Shi kuma har gobe bai ce yana APC ba, ya danganta kanshi jam'iyyar PDP. PDP kuma ba su fito suka ce sun kore shi yana gwamnatin APC ba. Ka gane?
Eh.
APC kuma ta ba shi appointment ne a matsayin shi na Wike. Ba wai an ba PDP ne PDP suka ba shi ba. To kaga dole ne a yi zargi. Zargi ya zama dole, amma kuma ba za a alakanta wannan zargin da APC ba. Tunda shi kanshi ya yarda yana gwamnatin APC amma yana yin PDP shi. Shi shugaban kasa kuma dama ya ba Wike ne. Ba wai ya ba PDP suka ba shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ya rubuta ya rubuta PDP kamar yadda muke faɗa yanzu, Ba wai APC ne ta gaya wa Wike ga abin da za ta yi. Ko ba haka ba?
Eh.
Sai mun bambanta rikicin cikin PDP wanda bai shafi APC ba, da kuma yanzu rikicin da ya shiga ADC, wanda shi ma maganar gaskiya bai shafi APC ba. Amma duk abin da aka ce zargi, in mutum ya ce yana zargin ka, kaga kai za ka yi bayanin abin da ka sani ne ka fita kanka da. Amma ko ka faɗa da ba wai gamsuwa zai yi ba. Amma kowa ya san gaskiya ai, ko ba haka ba? Cewa idan su APC, ADC sun zargi APC, wannan normal na demokradiyya, ba yanda za a ware APC daga zargi don mutumin ADC ya faɗa. Amma kuma ya kamata ya zama na abun da ya shafi ADC, ADC ne. Ba abun da ya shafi kar a danganta shi da jam'iyyar mu ta APC.
To honorable,
Domin mu APC ana neman membobi sabbi ne.
To honorable, wani abu da yake tada hankali a game da zaɓukan da ke ƙara karatuwa da kuma siyasar 2027 shine zargin da 'yan adawa suke cewa gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa ko jam'iyyar ku ta APC ƙoƙari take yi ta mayar da Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Wato ya zama da babu wasu 'yan takara a zaɓukan 2027, musamman a zaɓen shugaban ƙasa, sai abin da jam'iyyar APC ta gabatar wa 'yan Najeriya. A zaman Najeriya uwa a Afirka kuma wacce take ci gaban demokuraɗiyya kusan shekaru 20 da wani abu ba a samu katsalandan na sojoji ba, demokuraɗiyya na tafiya kamar yadda ya kamata, ana samun ci gaba. Idan ƙasar ta koma tsarin mai jam'iyya ɗaya, anya wannan zai haifar da ɗa mai ido ga demokuraɗiyyar Najeriya kuwa?
Ai to jam'iyya ɗaya ma ba zai yi a Najeriya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba ma.
To amma ga jam'iyyar ku ai tana ta kwashe gwamnonin adawa tana zubawa a cikin jam'iyyar ta ku ko? Honorable, kana tare da mu? Tana ganin akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan ta yanar gizo.
Wannan kai da ni da sauran shi kana ji na yanzu?
Eh, ina jin ka, honorable.
Kasancewar Najeriya ko don yawa ma ya isa ce bayan da za ki kan da riƙe. Amma yanda 2026 zuwa 7 ya gabato bana ɗin, ko ba gaba? Ya gabato ne da a yanayin demokradiyya wanda ya fara ɗaukar zafi tsakanin jam'iyya da jam'iyya, ma'ana jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu. To sai ya zamana a cikin sauran jam'iyyu wanda suke neman mulkin, ma'ana neman su karɓe mulki daga hannun APC, su ma rikici ya faɗa cikin jam'iyyun. PDP suna rikici na cikin gida, ADC kuma yanzu sun shiga rikici na cikin gida. Kuma dukkan wayannan jam'iyyun kowace tana da muradin cewa inda abin neman yiwuwa ne, suna son su kafa gwamnati ko kuma su karɓe gwamnati daga jam'iyyar APC. Na san ka san haka ko?
Yeah.
To, da adawan yana tsakanin PDP ne da APC. Sai ya zamana PDP sun samu rikicin cikin gida wanda ya kai ga kusan yanzu in mutum zai takara a PDP ma yana ganin kamar in yi takarar zai zo ya zama mishi asara. Domin me? Za a iya kaiwa kotu don babu tsayayyen shugabannin jam'iyya. Kowane ɓangare suna ikirarin cewa su ne. To kaga in aka ce akwai rikici, to kaga dole ne 'yan jam'iyyar su nemi inda za su je su sa kansu da za su samu su yi takara wanda babu rikici. To kaga wannan fagen da aka samu shine ya sa APC take samun baƙi yanzu masu zuwa neman jona jam'iyyar APC domin me? Domin su samu su yi takara.
To daga ƙarshe To honorable, daga ƙarshe an ji Sanata Muhammad Ali Ndume na jihar Borno yana cewa yana da kyau dai a ce jam'iyya tana samun 'yan siyasa suna shigowa cikin ta, ko ba komai jam'iyya ta ƙara ƙarfi, ta ɗinke wuri guda a tankari zaɓuka.
wanda babu rikici.
Amma ya ce abin in yayi yawa fa abin zai iya tuntsirewa, kamar gagga ce in tafiya zaƙi ƙarshe ta fashe wurin bige-bige. Ko ya kake kallon wannan magana na shi sanata?
Eh, wannan maganar gaskiya ne, domin Idan gida ya cika ko?
Eh, wani zai rasa wurin kwana.
Kowa zai nemi inda in lokacin kwanciya yi zai kwanta. Ko ba haka ba?
Eh.
To mu kuma a ɓangaren mu na APC, in Allah ya yarda, abin da ya rage da za mu yi yanzu don gyaran gida, za mu faɗaɗa filayen ne domin me? Domin kar wuri ya cika, ba inda wani zai sa kai ya kawo fada a tsakaninmu. To kaga ya zama dole ne mu a APC mu nemi tsarin da za mu yi domin mu iya marabtan kowane bako da ya zo, kowa kuma ya samu daidai gwargwadon abin da ya dace da shi a ciki.
To madalla muna To madalla, muna godiya ƙwarai da
Wannan shi ne abin da za mu ci a kai. Yan adawa kuma su daina cewa wai APC ne take cewa abin nan.
Eh, ba ruwan ku cinikin Eh, ba ruwan ku cinikin sisi sai wancan na cikin gida. To madalla.
Ba abin da ya shafe mu.
To madalla, Honorable Shehu Usman Aliyu Babandi kenan daga nan Abuja, jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, muna godiya da tsokacinka. Labarin namu za su ci gaba da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Kwankwaso, ya gargaɗi Nafi'u Bala, shugaban wani ɓangare na jam'iyyar ADC, cewa matakansa na iya kawo illa ga demokuraɗiyyar Najeriya. Jaridar The Cable ta rawaito cewa Kwankwaso, wanda ya koma ADC daga jam'iyyar NNPP a watan Maris, ya bayyana haka ne yayin wata hira inda ya ce ya gayyaci Bala domin sasanta rikicin jam'iyyar, amma bai halarci ganawar ba. Jam'iyyar APC na fuskantar rikicin shugabanci tun daga 2025, inda ɓangaren Bala da na David Mark ke ikirarin shugabanci, lamarin da ya kai kotu da kuma INEC suka soke amincewa da ɓangarorin biyu. Kwankwaso ya bayyana cewa halin da Bala ke ciki na iya cutar da jam'iyyar da kuma dimokuraɗiyya, yana mai kira ga manyan shugabannin al'umma da na addinai da su shiga tsakani. Shi ma Bala ya zargi tsohon jam'iyyar Ralph Nwosu da ƙaƙaba shugabanci ba tare da tuntuɓa ba. Gwamnatin jihar Legas ta sanar da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai ƙaddamar da wasu manyan ayyuka a jihar Legas a gobe Alhamis. Kwamishinan yaɗa labarai da dabarun mulki na jihar Legas, Gbenga Omotosho, ya bayyana hakan a taron manema labarai. Omotosho ya ce wannan mataki na nuna ƙoƙarin gwamnati wajen inganta hanyoyi, tattalin arziki da kuma rayuwar jama'a. Daga cikin ayyukan akwai aikin gadar Ojota zuwa Opebi, wanda aka gina domin rage cunkoson mota da kuma sauƙaƙe zirga-zirga. Sai kuma titin cikin gari masu tsawon kilomita 5.4 domin sauƙaƙe zirga-zirga a unguwanni da suka haɗa da Ojota, Maryland, Mende, Opebi da Allen da ke wato Ikeja. Omotosho ya siffanta ziyarar ta Tinubu a matsayin mai muhimmanci ga jihar Lagos da ƙasa baki ɗaya, inda ya ce za a ƙaddamar da ayyukan ne da aka gudanar a ɓangaren ilimi, lafiya, sufuri da kuma tattalin arziki. Yanzu kuma sai sashen labaran ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka da Iran za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin samun mafita a yanayin da ake ciki. Donald Trump na wannan bayani ne a lokacin da aka samu shirin tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu. Ya ƙara da cewa, wato ya kuma bayyana cewa babu wani abu da aka taɓa tun ranar harin, kuma za su ci gaba da tattaunawa kan sassauta haraji da takunkumi tare da ƙasar Iran. Wani shafi da ke bibiyar wato jiragen ruwa na Marine Traffic ya nuna a safiyar yau Laraba cewa jiragen ruwa sun fara ratsawa ta mashigar Hormuz bayan da Iran ta rufe mashigar na tsawon lokaci. Shafin ya ce jiragen ruwa ne suka bi ta mashigar da suka haɗa da Girka da kuma wanda aka rajista da ƙasar Liberia. BBC ba ta tabbatar da waɗannan rahotanni ba. Mashigar Hormuz dai ta kasance a rufe bayan yaƙin da ya ɓarke tsakanin Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran. Sai dai bayan cimma yarjejeniya an dakatar da wato yarjejeniyar dakatar da yaƙi, an buɗe mashigar. Wasu ƙasashe sun riga sun cimma yarjejeniya da Iran, tuntuni jiragen su suka fara bin ta mashigar, ƙasashen da suka haɗu da Pakistan, India da kuma ƙasar Philippines. Ƙasar Kuwait ta ce Iran ta kai mata hari da jirage marasa matuƙa bayan sanarwar dakatar da buɗe wuta. Kuwait ta bayar da rahoton ne inda ta ce harin ya faru ne a safiyar yau Laraba, bayan 'yan sa'o'i da sanar da cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi tsakanin Amurka da Iran. A cikin sanarwa da sojin Kuwait suka wallafa a tashar X Channel, sun ce tun daga safiyar yau Kuwait ta fuskanci hare-hare daga Iran, amma kuma an yi nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa. Sanarwar ta ƙara da cewa duk da cewa an kakkaɓo makamai da aka kai harin da su, hare-haren sun jawo babban lalacewa ga matatun mai da tashoshin wutar lantarki da kuma tashoshin tsarkake wato Taskance ruwa. Ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya ce barazanar shugaban Amurka Donald Trump na lalata Iran ta kusan jefa duniya cikin mummunan hali. A cikin wata hira a rediyo, Albares ya bayyana cewa wa'adin Trump abu ne da ba za a taɓa tunanin irinsa ga bil'adama ba. Duk da haka, ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ta tantance ko rikicin ya ƙare baki ɗaya. Duk da lokacin da shugaban mai ƙarfin iko ya irin waɗannan barazana, ana ɗaukar su da muhimmanci, in ji ministan harkokin wajen ƙasar ta Spain. Kamfanin ƙerawa da rarraba man fetur na ƙasar Iran IOR ya tabbatar da harin da aka kai wa matatar ta yankin Lavan. A cikin wata sanarwa, kamfanin ya ce a kusan ƙarfe 10 na safe yau Laraba an kai hari kan wato matatar da ke Lavan da ke tsibirin Lavan. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin tsaro da kashe gobara na aiki domin kashe gobarar da tabbatar da tsaron wannan guri. A kazalika, kamfanin labarai na Mehr ya rawaito wasu wato fashe-fashe a tsibirin Lavan da Siri da ke tekun Fars. Waɗannan hare-hare sun faru ne a daidai lokacin da Iran da Amurka suka amince da yarjejeniya ta dakatar da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Liverpool na cikin shirin ko ta kwana wajen sayan ɗan wasan Real Madrid Eduardo Camavinga da Liverpool ɗin ta daɗe tana son ɗauka. Barcelona da Juventus na cikin ƙungiyoyi da ke son ɗaukar ɗan wasan Manchester City Bernardo Silva ba tare da wani kwantiragi na kansa ba. Juventus na da ƙwarin gwiwa cewa samun gurbin buga gasar Champions League zai iya ba su gurbin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Uruguay Manuel Ugarte kan fam miliyan 30 daga ɗan wasan. Arsenal na kan gaba, wato na da dama kan Liverpool wajen aniyarta ta ɗaukar ɗan wasan gefe na RB Yan Diomande. To don mu kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai dai kafin mu karkare labaran ga kan labaran. Kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta wato wata kotun tarayya da ke Abuja ta ɗaure wasu mutane biyar bisa samun su da laifin ta'addanci na shekara 20. Hukumar NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 179 da suka dawo daga Libya a ƙarƙashin wani shiri na tallafi. Ƙungiyar ASUU ta tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani a jami'ar Jos. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar Iran. Jiragen dakon mai biyu sun wuce ta mashigin Hormuz. Liverpool na shirin ta kwana wajen sayan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid wato Eduardo Camavinga. To don muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan dare, sai kuma gobe idan Allah ya kama da misalin ƙarfe 6 muke fatan zuwa muku da wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.